يحفظ قرآني عسى يحفظني قرآني، وأرتقي في همتي ويرتقي بياني. يا رب يا رحمن، يا رب يا منان، وفق وجازي من سعى لخدمة القرآن، لخدمة القرآن، لخدمة القرآن، لخدمة القرآن.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan waje don ci gaba da shirinmu na yaya za ki yi ki haddace Alƙur'ani, ko ya za ka yi ka haddace Alƙur'ani. Idan ba a manta ba, a shirinmu da ya gabata mun ambato hanyoyi ta yadda suke taimakawa wa mai neman karatu ya samu karatu, ma'ana mai neman hadda idan ya bi irin wannan hanyoyi da malamai suka faɗa, insha Allahu cikin ƙaramin lokaci zai samu haddarsa kuma mai inganci. Saboda haka abu na daga cikin abin da muka ambata a wancan zama shine wato aiki da Alƙur'ani ɗin. Ma'ana an so mai karanta Alƙur'ani ko wanda ya haddace Alƙur'ani ko mai neman haddar Alƙur'ani ya yi ƙoƙari yana aiki da Alƙur'ani ɗin daidai gwargwado. Idan waje ne na falala Allah Maɗaukakin Sarki umarni da shi a irin wannan ayar da ka karanta, to sai ka yi ƙoƙari wajen neman falalar. Misali, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar dangane da abin da muka arzuta ku. Ka karanta wannan ayar kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya hore maka ɗan abin da ya hore maka daidai gwargwado, sai ka ciyar. To kaga ka yi aiki da wannan ayar da ka karanta. Sannan wa aqimu salata wa atu zakka, ku tsaye da sallah. Kada a samu makarancin Alƙur'ani ko hafizin Alƙur'ani kuma ya zama yana sakaci da yin sallah, dan ya karanta fa wa aqimu salata wa atu zakka. Ko mai karatun Qur'ani ko hafizin Alƙur'ani yana da dukiya ta yadda zai iya ba da zakka kuma baya badawa, ya tuna da faɗin Allah wa aqimu salata wa atu zakka. To da dai sauran hani da kuma umarni. Ma'ana makarancin Alƙur'ani ko mai neman hadda ana so ya yi aiki da Alƙur'ani ɗin. Amma idan aka samu mai karatun Alƙur'ani ko mai neman hadda kuma yana saɓo, to ko shakka babu wannan wata hanya ce da za ta iya kawo masa cikas dangane da abin da yake so ya haddace. Kuma ko da Allah ya bashi wannan haddar, Allah dai ya bashi haddar ne don ya yi istidrajinsa, ma'ana don ya kama shi ya masa kamun talala. Tunda ya karanta kuma ya ƙi amfani da shi, to sai ya zama falala da ake samu ta hanyar Alƙur'ani da daraja a ranar tashin alkiyama, sai ya zama shi wannan ba zai same ta ba, kamar yadda muka kawo hadisi a shirinmu da ya wuce na wanda za a jefa a wuta, wato shine mai karatun Alƙur'ani da yake karatu ba don Allah ba, yana yi don wani, yana yi don a yaba shi. To ko shakka babu kaga bai yi amfani da abin da yake karantawa ba, tunda Allah yana cewa a karanta don shi. Saboda haka aiki da Alƙur'ani ka iya janyo ko yakan iya taimakawa mutum ya samu hadda cikin ƙaramin lokaci kuma hadda mai inganci. To na daga ciki wato abubuwan da suke taimakawa a ainihin wato haddace Alƙur'ani shine tadabburi da ayoyin da ake karantawa. Mai karatu lokacin da yake karatu yana bibiyar ma'anar abin da yake karantawa. To wannan ma zai taimaka masa saboda zai ba da hankalinsa ne gaba ɗaya a wannan karatu. Kada ka zo kana karatu kuma kana tunanin wani abu, ga allonka a gaba ko ga allonki a gaba ko ga Ƙur'ani a gabanki ko ga Ƙur'ani a gabanka, kuma hankalinka yana kasuwa ko hankalinka yana wani waje daban. To zai zama kana ta karantawa ne amma ƙwaƙwalwarka ba a wajen take ba, saboda haka ba za ta iya ko kuma ba za ta riƙe wannan abin ta yadda ake so ba. Fiye da a ce in kana tadabburi, ma'ana kana bibiyar ma'anar ayar, tana shiga jikinka, kana ji a jikinka ga inda kake karantawa, to in ka bi wannan hanya ko shakka babu za ka samu hadda cikin sauƙi kuma za ka samu hadda mai inganci. Na daga ciki wato ladaba ko kuma hanya ta yadda mutum ya kamata ya haddace Alƙur'ani Su an so mutum ya fara hadda tun yana yaro, saboda haddar yaro ba kamar ta babba ba. Dan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a wani hadisi kan cewa wato haddar yaro kamar rubutu ne akan dutse. Ma'ana duk wanda ya hadda yana ƙarami zaka ga hadda za ta yi ƙwari, saboda ƙwaƙwalwar tasa lokacin bata haɗu da rikici irin na girma ba. Ma'ana in ka girma akwai matsaloli, wannan ba mamaki kana da iyali ko kuma kana so ka yi kaza, kana so ka yi kaza, sai ka ga abubuwan yayi yawa. Amma in mutum ya yi tun yana yaro ta yadda bai san ma amfanin sauran wasu abubuwa ba, don wasu za ka ga sukan yi karatu ne tun daɗewa ta yadda lokacin da suka yi karatun ma ba su san ma menene Alƙur'anin ba. To sai ka ga ko da za su girma sun taso da Alƙur'anin su kuma ya daɗe a tattare da su. Ma'ana da za a samu wanda ya haddace Alƙur'ani tun yana yaro kuma a samu wanda ya haddace bacin ya girma, wancan ya yi kyakkyawar hadda, wannan ma ya yi kyakkyawar hadda. To inda za a yi muƙarana, da za a yi a haɗa tsakanin su guda biyu, za a samu wanda ya haddace tun yana yaro ɗin ya fi. Amma idan wanda ya haddace yana yaro, wato ya haddace Alƙur'ani tun yana ƙarami, shi kuma wannan ya haddace ya bacin ya girma, sai ya zama wancan wanda ya haddace yana yaro yana sakaci, amma wannan wanda ya haddace kuma ya bacin ya girma baya sakaci, to wannan kuma zai iya finsa saboda ya yi sakaci da yadda baya muraja'a yadda ya kamata. Almuhim ana so mutum ya fara hadda tun wato yana yaro, amma in ba hakan bata samu ba, to duk wanda ya so haddar Ƙur'ani duk shekarunsa in Allah da zai haddace. Ƙur'ani Allah ya riga ya sauƙaƙa shi, ba dole ba ne sai kana yaro. Kar ka ce tunda yanzu a tunda mun girma sai 'ya'yan mu sa yi, a'a, kai ma lokaci bai ƙure maka ba. Wallahi na ga mutanen da suna da girman su suka haddace Alƙur'ani, musamman ma a nan Sudan akwai wani bawan Allah a cikin masallacin da muke sallah, yana nan babban mutum ne kuma babban ɗan kasuwa ne, ma'ana akwai abubuwa da suka masa yawa, amma saboda ya aje hankalinsa yanzu haka ya wuce rabi na Alƙur'ani kuma hadda yake mai kyau. Saboda haka lokaci bai ƙure maka ba ko lokaci bai ƙure miki ba, duk girmanka ko duk girmanki in Allah ya yarda in dai mutum ya so haddacewa zai iya haddacewa, sai dai haddar yaron ne za ta fi sauri, amma duk rashin saurin haddar kai ma babba ɗin ba a barka a baya ba, dan duk wannan falala ce mai girman gaske. Na daga cikin kuma hanyoyin da mutum zai haddace Alƙur'ani shine ya ainihin yi tarkizi, wato ya lura da mutashabihat, ma'ana ayoyin da suka yi kamanni mutum ya kula da su sosai. Idan kana karanta karatu, kana karanta Ƙur'ani, ma'ana kana karanta allonka ko kina karanta safa ko kana karanta safa, idan akwai wata aya wacce take akwai wacce zaka same ta nan gaba, to wannan ayar ka rakaza, ma'ana ka riƙe ta sosai ka kula ya take, sannan idan ka je ta gaba ba za ka samu matsala ba. Amma idan ka yi sako-sako a wannan masu kamanni, to idan ka je gaba ka sami ‘yar uwarta, to shikenan sai ka bar wannan kuma ka riƙe waccan, ko kuma ka ɗauko ɓangare na wannan ka riƙe wancan. Misali Allah yake cewa am yaquluna iftara qul in iftaraituhu fa alayya ijrami wa ana bari'un mimma tujrimun. Nan am yaquluna iftara. Sannan a wani waje Allah yana cewa am yaquluna iftara qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat. Wani waje am yaquluna iftara qul fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum. To wannan su ne misali ayoyin da suna da kamanni. To ana so mai neman hadda idan ya zo hadda ya sami irin wannan ayoyi ya ainihin ba da hankali, ya mai da hankali, ya kula da wannan ayar yaya take, shin a wannan gaɓar gaɓa nawa ne da wannan ayoyi, ta yadda idan ya je waccan zai samu ta sha bamban da wannan, ko kuma irin wannan ne an dai samu bambanci, wad'u shuhada'akum ko wad'u man istata'tum misali. To saboda haka dai wato lura da ƙara himma wajen lura da ayoyi wanda suke kama da juna sukan taimaka wa mai neman hadda ya samu hadda cikin ƙaramin lokaci. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Na daga ciki abubuwan da za su taimaka wa mutum neman hadda ko kuma haddace Alƙur'ani, idan ka zo karatun Alƙur'ani misali ka karanta wasu ayoyi a karan farko, sai kake so ka haddace allonka na gaba, ko kuma kike so ki Haddace fefar ki ta gaba. To idan ka zo karatun wannan allon na gaba, ana so wannan ɗin ka ɗan bi shi ko da sau ɗaya ne. Ma'ana idan ka bi shi zai zama ka wato ka share masa ƙura, sannan sai ka daɗa. Amma matsalar da ake samu, wasu sai ka ga suna ta hadda, sai ya zama ya haddace wannan babun ko ya haddace wannan safahar, kuma gobe in ya zo ba ruwansa da ita, ta gaban zai haddace. Ita ma wannan jibi in ya zo ba ruwansa da ita, na gaba da ita zai haddace. To sai ya zama kana sara, wato baka duba bakin gatari, sai ya zama kana hadda kuma baka duba abin da ka haddace baya. Ko da mutum zai ankara ya juyo, sai ya ga akwai shakku cikin haddar, kuma ya nemi ayar ya rasa, ko ma ya manta gaba ɗaya. To saboda haka a lokacin da kika zo hadda ko ka zo hadda, ana so ka karanta abin da ka haddace jiya, ko ki karanta abin da kika haddace jiya don tunawa da abin da wato ka haddace, sannan kuma sai ka shimfiɗa abin da kake so ka haddace yanzu. Sannan na daga ciki, lokacin da mutum yake so ya haddar Alƙur'ani, to ya ainihin wato nemi wato aboki nagari wanda zai ainihin wato ƙarfafa masa gwiwa. Ma'ana idan kika tafi ko ka tafi makaranta, ka samu wanda yake yana da ƙwaƙƙwaran niyya. Akwai mutanen da zaka ga niyyarsu ba ta da ƙwari. Idan ya fara karatu, in ya ɗan yi ɗan kuma sai ya ajiye allonsa, in allo yake, in Ƙur'ani ne sai ya rufe ya tafi. To wannan ba abokinka ba ne ko ba abokinki ba ne. Mai ƙwazo ake so ka nema wanda zai na ƙara ƙarfafa ka, ta yadda ko da ka gaji za ka tafi, idan ka gan shi zai ce, idan ya ganka zai ce, "A'a, ka tsaya, kar ka tafi." Ko kuma za ka ga kai kana yi, sai ya zama kana koyi da shi, kuna ainihin wato tsere tsere, kuna ainihin musabaka tare da shi. Kowa yana so ya kawo haddasa, ko kuma kowa yana so ya haddace wannan sura, sai ya zama ya taimaka wajen samun ƙwaƙƙwarar hadda da kuma haddace abin da wuri. Amma in ka samu aboki wanda yake mai rago ko wanda ba shi da ƙwaƙƙwaran niyya, to za ka ga in ka fara karatun zai ebe ka kuma ku tafi wani waje, ko za ta ebe ki ki tafi wani waje. Shikenan in an daɗe ana yi an gaji, shikenan sai kuma a bar karatun ta yadda ba a haddace abin da ake so a haddace ba. Sannan kuma shi wannan abokin ya zama, ko kuma mai neman hadda, shi ma ana so ya samu wanda zai na tsere-tsere da shi, ma'ana za su na gasa. Wane ya rubuta waje kaza, ni ma fa sai na yi ƙoƙari na rubuta. Idan an yi haka, to ko shakka babu ya fi mai neman hadda ko mai haddace Ƙur'anin da bai gamu da wanda suke tsere-tsere ba. Saboda wanda yake tsere-tsere, ko da ya gaji, idan ya ga ɗan uwansa yana yi, to ba zai dakata ba. Amma wannan in shi shi kaɗai ne, babu wanda yake koyi da shi, to da ya gaji shikenan sai ya rufe Alƙur'ani sai ya kama gabansa, ko sai ta rufe Alƙur'ani sai ta kama gabanta. Amma in kuna musabaka, kuna rige-rige, za ka ga tun da wane bai gama ba ko wane bai tashi ba, to ni ma ba zan tashi ba. Sai mutum ya ta karantawa, yana ta karantawa, ko da ya gaji, har ya samu ya haddace wannan allo ko ya samu ya haddace wannan safaha da yake so ya haddace. Sannan na daga cikin hanya da za ta taimaka wa mai neman hadda ya samu niyya mai ƙwari. Ko shakka babu Alƙur'ani abu ne mai girman gaske. Idan mutum ya zo da niyyarsa wacce take mai ɗan laushi, ma'ana ba ta da ƙwari, to zai iya guduwa. Saboda Ƙur'ani haƙiƙa yana da wahala. Menene wahalarsa? Mai neman hadda wani sa'in zaka ga ya karanta wani waje ko ya haddace, kuma ya zo karanta shi ya rasa. To idan ba ƙwaƙƙwaran niyya a wannan lokacin, sai mutum ya ce, "A tunda ma ba wajibi ba ne, ai shikenan." Sai kuma ya rufe allonsa ko ya dawo gida, in da Ƙur'ani yake karantawa ya rufe Ƙur'aninsa ya kama gabansa. To ana son uluwul himma, shine a samu wato himma wacce take mai ƙwari, ta yadda ko da an ci rashin sa'a lokacin da ka zo karantawa ka ji ka manta ko ka samu shakku, to za ka ƙara niyya da dagewa kan ci gaba da wannan hadda ɗin, ba wai kuma ka ji shikenan ai ba za ka iya ba, ai shikenan ya fi ƙarfinka ka bari ba. To ana nuna mun lokaci ya yi, a nan kuma za mu dasa aya, insha Allahu za mu ci gaba a zama na gaba. Muna roƙon Allah ya albarkace mu da wannan abubuwa da muke faɗa, ya kuma ba mu ikon aiki da su, ya kuma ba mu ikhlasi akan abin da muke karantawa na Alƙur'ani. Innahu waliyyu zalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحفظ قرآني عسى يحفظني قرآني، وأرتقي في همتي ويرتقي بياني.
يا رب يا رحماني، يا رب يا مناني، وفق وجازي من سعى لخدمة القرآن.
يا رب يا رحمن، يا رب يا منان، وفق وجازي من سعى لخدمة القرآن، لخدمة القرآن، لخدمة القرآن، لخدمة القرآن.